Duk abin da zai zamanto alheri ga Niger, Allah ya tanyi Tchiani ya yi shi. Babu wanda zai fata yau wannan tahiya da ake ta inci a ce an fasa ta. Fatanmu duk abin da za a yi na alheri, duk abin da zai zamanto alheri ga Niger, duk abin da zai kawo haɗin kan 'yan Niger, Ubangiji Allah ya tanye shi yi shi. Mutane su yi tsaye da addu'a, su kyautata niyyarsu, a bar wani munahice munahice, mutane su zamna cikin ɗakuna suna fata shari, ko dan mutum ya rasa wani matsayi ko dan ya rasa wani abu, a rinka neman abin da zai sa ƙasa ta rogaje, ƙasa ta lalace.
A gwamnati ta ayyana ranar 26 ga watan Yuli a matsayin ranar 'yanci ga jamhuriyar Nijar, ta kuma buƙaci a yi addu'o'i ga ƙasar. Ya kake kallon wannan?
Wannan abu ne sai in ce alheri ne. Na farko, ayyana rana wadda za a cewa rana ce wadda za ta tuna ma duka 'yan Nijar magana inci da san ƙasa. Dide yake kusa rana ce wadda za a cewa da aka yi juyin mulki, amma gare ni duk wani abu wanda yake na juyin mulki abu magana ce wadda take bayan mu. Abun dai tunani a nan shine duk abin da zai maido hankalin 'yan ƙasa fuskan magana son ƙasa da magana incin ƙasa, abu ne wanda yake da alheri. Kuma babban alheri shine mai da ƙasa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiran 'yan Niger wanda kusan ina iya cewa dukkanmu 100% musulmi ne, mu mai da al'amarin ƙasanmu wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da tsayuwa don karanta Alkur'ani da yin duk addu'o'i don Allah ya kare ƙasanmu da dukkan wani makirci, Allah ya kare ƙasanmu da sojawan ƙasanmu, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wadata ƙasanmu. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne wanda ina nima sanya muryata tare da muryar gwamnati don kiran dukkan al'ummar ƙasanmu na su amsa wannan kira da kwakwaran niyya da kuma tsarkakken niyya da ikhlasi don mu kai kukan wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala don ya kare ƙasanmu. Kuma ina tunani yana da kyau maluma, shugabannin addini su kira 'yan ƙasa, ba ma addu'a ba ko karatun Alkur'ani, a nemi dukkan 'yan Nijar baki ɗaya kowa ya yi ko da istighfari ne 70 ko 100 a wannan rana ko jajibirin wannan rana. Wannan zai kasance mabuɗi ne babba gare mu, domin a yau sai in ce ba ƙaramin alfahari ba ne wannan tunani wanda gwamnati ya yi, kuma abu ne wanda ya kamata mu shajja'a masu, mu kawo goyon bayanmu musamman da yardanmu, ba ma bisa kan matsayinmu na 'yan ƙasa ba, bisa matsayinmu na musulmi.
Amma wasu na ganin anya ba ranar alhini ba ce ba, ganin cewa ranar ce aka yi juyin mulki, ga kuma tarin matsalolin da waɗansu ke cewa ana samu tun bayan wannan juyin mulkin.
Babu wani abun alhini, abun da ya faru ya riga ya faru. Maganar juyin mulki da dalilan juyin mulki da abun da ya shahi juyin mulki da yin shi da rashin yin shi, babu wata magana, ya zamanto bayan mu ne baki ɗaya. Kaddara ce. Tunanina shine duk mutumin da Allah ya ba mulki koyawa ce, babu wani magana adawa, musamman mutumin da ya hito karara ya ce in ya ci amana al'umma Allah ya ta bayan shi. Gare ni tun da aka yi Nijar, koko ni ban taɓa jin wani shugaba ba wanda ya hito ya yi magana irin wadda shugaba Tchiani ya yi na cewa in ya ci amana al'umma Allah ya ta bayan shi. Daga gare shi duk wani mutum mai hankali mai kishin ƙasa musulmi baya da wani ja illa a fatar Allah ya tanye shi ya riko da hannuwan shi, illa addu'a kamar yadda shi ma ya buƙata na a kama mashi domin kokowa a yau da yake ina iya cewa da turawan yamma da kuma duk wasu mutanen da suke neman gurɓata tahiyar ƙasarmu, Allah ya sa ya yi galaba kuma Allah ya tabbatar da digadigan shi ya tsaye.
Bisa wannan kokowa. Kusan yau duk shawara ba ta wuce ya in ƙara kiran shi ya jajirce, ya yi tsaye, ya ƙara da haƙuri da bin duk hanyoyin da zai samu cikakken maslaha don 'yan ƙasar Nijar su samu cikakken haɗin kai, kuma ta hanyar shi da hanyar dukkan mutanen gwamnati da kingin mutanen da ya ba mukamai, 'yan Nijar su kalla ta hanyar su su zamanto misali, domin kawai ɗan Nijar ya samu shakku yau fuskan gurin da aka sama gaba. Kuma wannan sai in ce shi ne kusan shawarar da nake badawa, na ya ci gaba da tunani da duk hanyoyin da ya kamata ya bi na ganin cewa an samu cikakken haɗin kai, kuma duk wani abu wanda zai iya kawo cikas bisa kan hanyar da aka sama gaba shine muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tanye shi, ya riƙo da hannuwan shi, domin niyyar da yake da yau, wadda kusan ina iya cewa ya sadaukar da rayuwar shi, ya sadaukar da dukkan wani gurin shi, shi nashi shi kadai. Abin da ya rage gare mu shine kama mashi. Abin da ya rage gaban mu, abin da ke ya rage mu gare mu shine imani da dukkan irin yau sai in ce ƙasanmu da kuma mu kanmu, mu kawo gudunmuwanmu don mu gudu tare mu tsira tare bisa taimakon Allah.
Jama'a sun yi tsammanin yayin da aka cika shekaru 2 sojoji za su saki mutanen da suke tsare da su domin samun zaman lafiya da haɗin kai. Don me baka buƙaci a yi hakan ba, musamman sakin hambararren shugaban ƙasa wato Muhammad Bazoum?
Yau gwamnati ta kira 'yan Nijar su yi tsaye da addu'a don samun alheri ga ƙasanmu. Abinda ke gabanmu yau shine, kamar yadda na ce, dukkan wa'annan matsaloli gabaki ɗaya, idan muka mai da al'amuranmu da Allah, muka yi tsaya, muka yi gaskiya, muka yi adalci, muka rungumi junanmu, kuma musamman dole ne wa'annan matsaloli, kuma matsaloli ma ana iya samun su fiye da haka gaba, saboda duk lokacin da kuka ce kun yi imani da wani abu, musamman yau mun yi imani muna so ƙasanmu ya kasance ƙasa ce da za ta yi da ƙahon kanta. Mun yi imani muna so yau a ce ƙasanmu ƙasa ce wadda za ta samu cikakken jagoranci, ta samu da wadatuwa, kuma mun mai da al'amarinmu ga Allah, muna neman cikakken sauyi. To dole sai Allah ya jarabce mu, ya ga imaninmu, kamar da yake cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wannan dukkan abubuwan da suke kasancewa, in ma na magana tsaro, in ma na magana tsadar rayuwa, in ma na magana ƙarancin kuɗi, mu ɗauke su dukkan su kan jarabawa ne, mu yi tsaye tsayin daka, mu jajirce, mu sadaukar da dukkan wani guri na kowa nashi, mu kalli gurin ƙasarmu da gurin al'ummarmu, mu kalli bayanmu. Wannan shine zai sa mu ci wannan jarabawa kuma mu kai ƙasarmu turba ta mutunci da inci. Gare ni wannan shine abin da ke gabanmu. Babu wani magana baƙin ciki ko wani magana ilayaka, yarda da ƙaddara, yarda da Allah abin da ya yi, kuma kyautata niyyanmu da canza halayyarmu domin wannan sauyi da gyaran huska na jagoranci na ƙasarmu ya tabbata, ya unhwani 'ya'yanmu da jikokinmu bisa taimakon Allah.
Shekaru 2n nan da aka yi, wace shawara za ka iya baiwa gwamnatin mulkin soji, musamman shi shugaban ƙasa wanda bisa dukkanin alamu kana nuna masa goyon baya?
Shi shugaba, misali, goyon baya ya zama wajibi, domin shi Allah ya sa yake jagorancin ƙasanmu, kuma mu ga tarbiyyarmu, ga al'adarmu musamman ta musulunci, babu wata adawa da za ka mutunan da Allah ya ba wata ni'ima ko kuma mutunan da Allah ya ba jagoranci. Kuma ba ni cikin mutanen da ke da gurɓataccen tunani ko kuwa wanda za su aro tunanin maguzawa ko tunanin Yahudawa in yi ma mutumin da Allah ya ba mulki jagoranci. Kowa da aƙidar shi da tarbiyyar shi, don haka ina girmama ra'ayin kowa, amma ni tunanina shine duk mutumin da Allah ya ba mulki koyawa ce, babu wani magana adawa, musamman mutumin da ya hito ƙarara ya ce in ya ci amana al'umma Allah ya ta bayan shi. Da shi shugaba Tiani ba ma magana goyon baya ba ne, magana ce na tun da ya hito ya ce in ya ci amana 'yan Nijar Allah ya ta bayan shi. Daga lokacin babu wani mutumin kirki da ya kamata ya ja da wani abu, sai mu yi tsaye da kama mashi da addu'anmu. Ta hanyar addu'anmu dukkan wani abu wanda yake alheri ga Nijar zai yi shi. Ta hanyar addu'anmu duk wani abu da ke ba mutane tsoro, kai ko wasu mutane ne waɗanda suke da muguwar aƙida wanda ba su da irin tunanin da yake da, ta hanyar addu'anmu Allah zai raba ya da su. Domin Nijar wannan karan dai ka a ce kuma wannan kokowar da ake yi an jinkirta ta. A tarihi kowa ya san abin da ya faru lokacin bisa gwagwarmaya da Jibo Bakary suka yi, wadda a ƙarshe aka sa hitina, aka kakkashe mutane, aka kwasa wannan kokowa. Kuma gashi yanzu babu wanda zai fata yau wannan tahiya da ake ta inci a ce an kwasa ta. Fatanmu duk abin da za a yi na alheri, duk abin da zai zamanto alheri ga Nijar, duk abin da zai kawo haɗin kan 'yan Nijar, Ubangiji Allah ya tanye shi yi shi. Mutane su yi tsaye da addu'a, su kyautata niyyarsu, a bar wani munahice munahice, mutane su zamna cikin ɗakuna suna fata shari, ko dan mutum ya rasa wani matsayi ko dan ya rasa wani abu, a rinka neman abin da zai sa ƙasa ta rogaje, ƙasa ta lalace. Fatanmu dai shine duk abin da zai zamanto alheri ga Nijar, Allah ya tanye Tiani ya yi shi, kuma wannan ita ce ya kamata duka mu yi tsaye, wannan zai zamanto cikakken taimako gare shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.